Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hanna kashi na huɗu wanda Jamila Umar Tanko ta rubuta. Sannan wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake muku barka da kasancewa da ni a koda yaushe. Ba su tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidan uwar biyu, dama a shirye take. Suna aika yaro ya yi sallama ya ce, ta zo in ji Malam Haisam, sai ta fito da gyalenta, daman ta gama shiryawa tsaf ta fito. Bayan sun gaisa Haisam ya ce da su Rauda su matsa mata ta zauna. Suka matsa mata ta shiga ta zauna a kujera, bayan sannan suka gaishe ta dukkaninsu. Haisam ya ja mota suka tafi, bai tsaya a ko'ina ba sai a babbar tashar Kazaure. Ya tsaya ya juya ya kalli uwar biyu da Hanna ya ce, to a nan za ku hau mota ko? Uwar biyu ta ce, eh akwai mota har babban mutum a nan. Uwar biyu ta yunƙura za ta fita ta juya ta kalli Hanna wacce ba ta da niyyar fita, ba ta ma san da ita za a fita ɗin ba. A tunaninta uwar biyu ce kawai za ta sauka ita kuma su ƙara gaba da ita su tafi Kano da ita. Sai ta ji uwar biyu ta ce, to Hannatu fito mu tafi. Cikin ruɗani Hanna ta juya ta kalli Haisam don jin abin da zai ce, sai ya rasa ma me zai ce mata, kawai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya kasa magana. Ya fito daga motar ya buɗe but ya ɗauko jakar Hanna. Nan da nan kwandastocin mota suka zo suna cewa, Babura za ku ko Daura? Uwar biyu ta ce motar Babura za mu hau sai mu sauka a babban mutum. Haisam ya miƙa wa kwandasta da za su babban mutum jakar Hanna. Uwar biyu ta ce af, har yanzu Hannan fa bata fito daga motar ba ne? Haisam ya leƙa cikin motar ya tsaya yana kallon Hanna. Bai ce mata komai ba, ta sunkuyar da kai don takaici. Cikin sanyin jiki ta jawo jakar littattafanta ta rataya ta juyo ta kalli Rauda ta kalli Auwal ta ce, na tafi sai an ku. Rauda ta ce au, ke a motar haya za ki shiga kenan, kin fasa zuwa Kanon ne? Hanna ta gyaɗa kai kawai sannan ta fito. Yaya Auwal ne yake yi mata wasa yana cewa af, ashe 'yar ƙauye ce ma motar Babura za ku hau ko? Hanna ta fita ba tare da ta ba shi amsa ba. Haisam da Hanna su ma suka nufi cikin tasha. Dama uwar biyu da kwandastan da ya ɗauki jakar sun shiga tasha. Motar bus ce wacce bai fi mutane huɗu ba ta cika. Uwar biyu ta zauna a kujerar baya aka saka jakar Hanna a but. Hanna ma ta je kusa da uwar biyu ta zauna. Jikinta ya yi sanyi kamar mara laka, hankalinta a tashe yake kamar wacce aka ce za a kai ta lahira ba gidansu ba. Haisam ya zagaya ta wundon da uwar biyu take zaune ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata ya ce, ga wannan ku yi kuɗin mota don kar ku matsu, ki biya kuɗin kujerun baya a bar ku ku kaɗai, sannan ki fito ki shiga Aisha Supermarket kafin mota ta cika, ki siyo wa Hanna sabulun wanka da na wanki da na shafawa da na gashi da kuma sauran dai tsaraba. Ya sake ɗebo wasu kuɗin masu yawa ya ce, wannan kuma ki ajiye, da zarar hutu ya ƙare ya rage kwana 2 ki je ki taho da ita, ki kawo ta gidanki, zan zo in ƙara yi mata siyayya na mayar da ita makaranta. A cikin kuɗin ki ba wa mahaifinta ɗan na kashewa, ki gaya masa lallai lallai idan hutun kwana 42 aka ba su ya cika, yana ƙarewa za ki zo ki ɗauke ta. Sannan kuma in ji ni za ki ce mai, ki san dai kalaman da za ki masa na kwantar da hankali, kada ya hana ta dawowa, kin san tsofaffin nan namu sai a hankali. Ki ce ke uwar ɗakin ta ce a wajen ki take a makaranta na haɗa ku. Ki ce ina gaishe shi da kyau. Uwar biyu ta yi godiya ta shi albarka kamar ita aka ba wa kuɗin ko jikarta. Ya ɗauko wasu kuɗin ya miƙa wa uwar biyu ya ce, ki saya wa Hanna sarƙa da ɗan kunne masu kyau sosai da sosai. Uwar biyu ta ce, kai kuɗin nan ai ya yi yawa Malam Haisam. Duk a cikin wannan ya isa na yi mata siyayyar. Ya ce ba komai, na gode uwar biyu, Allah ya kiyaye hanya. Ta ce amin. Malam ai mu ne da godiya. Ya zagayo jikin wundon da Hanna ke zaune. Ta yi tagumi ta langwaɓar da kai a jikin wundon mota. Hawaye ne kawai yake silalowa daga idanuwanta daga ɗaya bayan ɗaya.
Haisam ya kalle ta, ya ji kamar zuciyarsa za ta fashe don tsananin tausayinta. Ya ƙarfin hali ya ce, "Hanna, kukan me kike yi don kawai an yi hutu za ki tafi gida? Ai hutu na ƙarewa uwar biyu za ta je ta ɗauko ki, kin ji ko? Zan zo in yi miki siyayya na mayar da ke makaranta. Yanzu idan kika je gida kina kuka, Baba zai ce wahala kike sha a cikin makarantar, ya ce ba za ki dawo ba. Amma ki nuna wa Baba makarantar da daɗi, ga ladabi da biyayyar da ake koya muku, ga karatu da abinci a wadace. Shi kansa zai ce ki dawo, kin ji ko?" Hanna ta gyaɗa kai ta fara share hawayen idonta. Ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri da abin da iya Abu take yi miki, kin ji? Hutu na ƙarewa uwar biyu za ta zo ta ɗauke ki ta kawo ki makaranta. Sannan kuma kullum ki dinga zuwa makarantar Islamiyya, kina kuma duba littattafanki na makarantar boko don kar ki manta karatun, kin ji? Allah ya kiyaye hanya, Hanna." Ya juya ya tafi. Muryarta ya ji ta rushe da kuka, ya juyo ya tsaya cak yana kallonta, sai ya rasa me zai ce mata ma. Sai ya juya ya tafi kawai da sauri. Yana mai tsananin damuwa da takaici, kukan zuci kawai shi ma yake yi. Ba tare da ya ce wa su Auwal komai ba ya ja mota suka fara tuƙawa. Can Rauda ta nisa ta ce, "Ya Haisam, dama Hanna Fulanin Daura ne ko ba Daura za su ba?" Haisam ya yi ɗan murmushi kawai. Auwal ya ce, "Haisam, ka cika shige-shige, ina ka samu wannan buzuwar har da kakarta kuma?" Haisam ya ce, "Wai shige-shige, ni da kai za a san me shige-shige. Na ga daga zuwa har ka san su Naja'at Suleiman, ko ban ga sanda take baka adireshin ta ba, balle ni da na shekara ma a makarantar." Auwal ya ce, "To ya isa, ga wannan zabiyar a baya, ka san yanzu ta baza kunnuwa tana ɗaukar rahoto." Haka dai har suka isa Kano, jifa-jifa Haisam yake magana. Babu abin da yake tunawa sai halin da Hanna za ta kasance a gidansu. Zuciyarsa cike da tausayinta, ƙulle-ƙullen yaya zai yi ya ci gaba da taimakonta yake, gashi kuma ya bar makarantar ma gaba ɗaya. Har suka isa Kano, a Nasarawa GRA Suleiman Crescent gidan su Haisam yake. Suka shiga cikin katafaren gate ɗin gidan. Bayan Auwal da Rauda sun shiga sun gaisa da Hajiyar Haisam, sai suka yi musu sallama suka nufi su ma nasu gidan da yake a Lamiɗo Crescent. Ba su da nisa sosai. Alhaji Shitu Mukutar sunan mahaifin su Rauda, mahaifiyarsu kuma Hajiya Jamila sunanta. Shitu Mukutar haifaffen garin Kano ne. Ɗan unguwar Kabara ne. Tare suka yi firamare da sakandare da mahaifin Haisam, abokai ne tun suna yara. Hajiya Jamila kuwa mahaifiyar su Rauda mutuniyar Chadi ce. Ya aure ta. Allah ya albarkace su da 'ya'ya uku. Yaya Auwal shi ne wanda ya kammala karatun likitansa a Amerika, yanzu cikakken likita ne. Sai Anty Ramla wadda ta gama makarantar sakandarinta a wannan shekarar, tana jiran sakamakon jarabawarta ta wuce jami'a. Bayan an cancara bikinta da angonta wato Haisam, sai ta fara karatu a gidanta. Sai 'yar autarsu Rauda wacce yanzu tana aji na farko a sakandare. Tsantsar 'yan boko ne 'ya'yan su uku. Su Allah ya ba su a duniya, suna ba su cikakkiyar kulawa da sauransu da tsantsar so da ƙauna. Allah ya yi musu arziki mai yawa, don haka a daula suke ko'ina cikin hutu. Ba su fi shekara 2 da dawowa Najeriya ba, kasancewar Alhaji Shitu Muktar yana aiki ne a Embassy. Shi ne jakadan Najeriya a Amerika wato ambassador. Don haka duk can suka yi karatunsu, har mahaifiyarsa Hajiya Jamila a can ta yi digirinta. Al'amarin Hanna da uwar biyu kuwa. Bayan tafiyar Haisam, uwar biyu ta yi sauri ta sauka daga kan motar ta je yi wa Hanna siyayya kamar yadda Malam Haisam ya umarce ta ta yi. Ta dawo cikin motar da sauri ta iske motar dai bata cika ba. Bayan mota ta cika suka kama hanyar tafiya. A hanya uwar biyu ta ci gaba da lallashin Hanna, tana ba ta baki, da ƙyar ta shiru da kukan da take yi. Ta daɗe daman tana so ta ji labarin Hanna da dangantakarta da Malam Haisam, saboda tsananin kulawar da ta ga yana yi mata. Cikin wayo da dabara irin na manya, uwar biyu ta dinga bugun cikin Hanna tana son ta ji labarinta. Abinka da yarinya kuma mai neman agaji da take yi Take yi ta ko'ina. Hanna ta fayyace wa Uwar Biyu komai daga biri har wutsiya. Uwar Biyu ta tausaya wa Hanna, ta sake jinjina wa Malam Haisam bisa jihadin da ya yi saboda Allah na taimakon Hanna. A garin babban mutum suka sauka, aka sauke musu jakarsu. Tun daga sauka Hanna ta fara ta faɗa gaban Hanna ya fara faɗuwa. Ta zo garin da bawa ya fi ta ma sakewa a ciki. Uwar Biyu ta lura da hakan sai ta yi ta bata baki tana kwantar mata da hankalinta. Ƙawayen Hanna maza da mata 'yan garin suka baibaye ta suna kallon ta, wasu kuma suna shishshige mata har rububin yi mata magana suke. Masu ɗaukar mata jaka suka ɗauka suka ɗunguma zuwa gidan su Hanna. Samarin garin sai kallon Hanna suke, gani suke kamar ba Hannar ba ce da suka sani. Ta yi jawur da ita tsaf-tsaf. Babban mamakin kambas ɗin da ta sa nema da ƙafarta suke kallo, wasu na cewa takalmin 'yan bol ta sa, wasu na cewa ai na faretin sojoji ne. Mamaki ya ishe su yadda aka yi Hanna ta zama haka kamar baturiya a 'yan watannin nan da ta yi. Saboda a yanzu haka duk garin nan da cikarsa da batsewarsa babu mai kyawun Hanna da gogewarta. Nan fa samari kowa ya hau cewa gaskiya tawa ce wannan. Wannan yana cewa ai na riga ka. Ƙawayenta da yawansu sun ƙudiri niyyar su ma su san sai sun tubure wa iyayensu a kan sai an kai su makarantar kwana irin ta su Hanna don su ma su goge su yi jawur haka. Kafin Hanna ta ƙarasa gida labari ya kai cikin gidansu an ce ga Hanna nan zuwa ta zama fara ƙal kamar baturiya ita da wata tsohuwa. Farin ciki ya rufe mahaifinta, ya yi ya fito ƙofar gida ya tsaya yana murna yana jiran isowar Hannansa, wato 'yar boko. Buɗar bakin Iya Abu kuwa sai cewa ta yi, wataƙila ma ciki aka yi mata a makarantar shi ne ta yi haske, don Hanna ba fara ba ce ƙal. Surutai dai na hassada da baƙin ciki barkatai ta dinga yi. Hanna na doso ƙofar gidan ta hango mahaifinta sai su duka murna ta lulluɓe su. Hanna ta ƙarasa da sauri ta je ta rungume shi kamar yadda ta ga su Nusaiba sun yi wa mahaifansu, sai hawaye ne ke suke ita da mahaifin nata. Iya Abu a tsakar gida ita da 'ya'yanta, babu wanda ya amsa wa Uwar Biyu sallamar da ta yi, sai Malam Habu ne ya ce, shigo kawai ai ba za su amsa miki ba. Ya shiga ɗaki ya ɗauko tabarma da sauri ya shimfiɗa mata. Ta zauna a sanyaye cike da mamaki irin wannan tsana da ake yi wa 'yar ƙaramar yarinya, wanda ma yake son ta an tsane shi. Hanna ta je gaban Iya Abu ta durƙusa ta gaishe ta. Ko ta amsa mata ba ta juya ta gaishe da yayyin nata 'ya'yan Iya Abu kenan. Su ma abin da mahaifiyarsu ta yi shi ma su suka yi. Uwar Biyu ta riƙe baki ta ce, "O ikon Allah, bayan Allah me ya zafi? Hanna nawa take? Don Allah ku yi mata 'yar fara'a mana ko ta ji ɗan sanyi. Yanzu ɗokinta ba ko ɗokinta ma ba kwa yi kusan wata 2 ba ta nan. Ai darajar sabon ido ni ba kuwa kwa raga mata irin wannan abin da kuke mata." Suka yo ca a kan Uwar Biyu. Uwar Biyu ta miƙe tsaye ta juya ta kalli Hanna wacce ta ƙame a jikin katanga tana maƙyarƙyata sai hawaye ne kawai ke zuba daga idanuwanta. Ta san yau duka da zagi Allah ne kaɗai ya san iyakarsu da za ta sha. Hawaye ne ya kece wa Uwar Biyu ta ce, "Hanna yi haƙuri, wuya ba ta kisa, ko an ƙi ko an so gidan ubanki ne duk inda kika je sai kin zo gida dole." Iya Abu ta ce, "Gidan uban nata ya gagare ta zama. Gidan uban nata ma idan na so ai sai ya gagare ta zama." Malam Habu shi ma ya jigum ya kasa magana. Tashin hankali ya ishe shi saboda yana tausayin Hanna, ya san wahala za su ci gaba da ninka mata ganin Allah ya rufa mata asiri ta yi kyau. Uwar Biyu ta fita, Malam Habu ya bi ta, Hanna ma ta bi su da sauri. Uwar Biyu ta sa gefen gyalenta ta share hawaye ta ce, "Allah yana nan ai." Malam Haisam malamin da ya karɓe ta a hannunka ɗin nan. Ka gane shi ko? Malam Habu ya katse ta ya ce, "Eh na gane, ki yi mana godiya da kyau da kyau, na gode madalla." Ta sa hannu a ɗan tofi ta ɗauko kuɗi mai afki ta ba wa Malam Habu. In ji Malam Haisam ya ce a bashi, nasa ne na ƙashin kanshi ba na makaranta Hanna ba ne.
Da zarar hutu ya ƙare ita da kanta za ta zo ta ɗauke ta. Malam Habu ya shiru yana sauraron uwar biyu, sai ya girgiza kai kawai yake yana mamakin wannan tara ta arziki da Haisam yake yi musu, yana faɗin ashe akwai masu halin sahabbai a duniyar nan masu kyauta da ba sai sun lissafa ba, kuma masu taimakawa mabuƙata irin Malam Haisam. Malam Habu ya ɗago ya kalli uwar biyu ya ce, ke ma da ya aiko ki kika riƙe amana, Allah ya saka miki da alkhairi da gidan aljanna, da shi da yake mana hidima Allah ya ba shi mai yi masa haka. Mun ji daɗi mun gode. Ni ina nan wata rana na gaza barci. Ina tunanin ko yaya 'yar baba take, ko me take ci a makaranta. An bar ta babu abinci, ashe tana can ta ma fi ni ƙoshi. Kalli yadda ta yi ɓulɓul alhamdulillah. Mai gari ya aiko da garin kwaki kwano 2 da suga rabin kwano da kuɗin motar zuwa Kazaure ya ce in kai makaranta. Wallahi matar nan tawa da ta ga garin nan da kuɗin motar sai ta silalo ina bacci ta sace kuɗin motar. Sannan ta fasa ledar garin ma ya tsiyaye a ƙasa. Da na je na shaidawa mai gari, ba ki ga cin mutuncin da suka yi min ba, wai daman talauci ya ishe ni ne na samu kayan gwamnati ina wadaƙa da shi, su babu ruwansu. ‘Ya ta ce in bar ta da yunwar ma ta kashe ta. Na yi kuka da hawaye na zo na zauna na haƙura, sai addu'a na dinga aika mata daga Allah ya haɗa ta da mai bata. Allah ya amsa addu'ata. Ga shi ba mu girbe amfanin gona ba shi ne ya sa ko taro nakan tashi babu a aljihuna. Uwar biyu ta ce kaico haka kake rayuwa haka malam, to ni dai shawarar da zan baka don Allah don annabi duk rintsi duk wuya ka toshe kunnenka ko ma me za a ce game da karatun Hanna, kar ka cire ta daga makaranta, babu sisinka a ciki. Kuma sisinka ma ba za a karɓa ba. Ba kai za ka mayar da ita ba, ni ce zan zo in dinga kawo ta ina zuwa ina ɗaukar ta. Sai dai ka ba ta izini kar ka hana ta, saboda karatu ne kawai zai farfaɗo da Hanna ta sami 'yancinta da jin daɗin rayuwarta a nan gaba. Amma azabar ai ta yi yawa. Malam Habu ya ce da gudu kuwa zan bar ta, ai ni ba don za a ce na siyar da 'yata ba, ko a ce na kai ta birni tana iskanci ko hutu ma sai in ce ta dinga yi a gidanki. Amma yanzu kowa ya ji a rediyo an yi wa 'yan makaranta hutu ba a ga Hanna ba, za a fara titsiye ni ne da tambaya a fada. Uwar biyu ta ce Allah ya kyauta ni zan koma, ga sabulai can a jakarta da mayukan shafawa. Malam Haisam ne ya ce don Allah a dinga barta tana wanka da wanki da kitso ba kamar yadda aka kawo ta ba. Saboda ai ƙazanta ba ta da amfani ko kaɗan. Uwar biyu ta fara tafiya bayan sun yi sallama da Malam Habu yana ta godiya. Hanna ta rushe da kuka ta bi uwar biyu da gudu ta rungume ta. Su duka suka sake rushewa da kuka. Hanna ta ce, uwar biyu kar ki tafi ki bar ni wuya kawai zan sha a nan, ni zan bi ki gidanki in zauna a can. Ɗaya daga cikin 'ya'yan iya Abu ne Musbahu shi ne ya fito daga cikin gidan a guje. Uwarsa ta turo shi ya zo ya ɗauko mata Hanna. Saboda dama duk suna laɓe a zaure suna jin duk maganganun da suke yi. Ya ɗauko ta ya miƙa ta cikin gida ya rufo ƙofar zaure. Sai kukan Hanna ne kawai yake tashi a cikin unguwar, kai ka ce rai ake zare mata saboda irin ƙarar kukan da daga ji babu ba ƙaramin bugu iya Abu take yi mata ba. Malam Habu na ta ƙoƙarin buɗe ƙofar yana bugun ƙofar kamar zai ɓalla. Yana so ya je ya ceci 'yarsa. Uwar biyu ta juya ta tafi tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Tsananin baƙin ciki da tausayin Hanna ne ya cika mata zuciya. Tana jin samarin da ke zazzaune a kan benci suna jiyo kukan Hanna suke cewa to baiwar iya Abu ai ta zo har an fara naɗa mata duka. Kai wannan yarinyar dai Allah ya raya ta, kar ita ma wuya ta kashe ta kamar mahaifiyarta. Haka Hanna ta yi ta zama cikin wahala da ƙunci da azabtarwa. Iya Abu har hutun makarantar ya ƙare. Ana saura kwana 2 ta koma sai ga uwar biyu ta zo ɗaukar Hanne. Tunda iya Abu ta ganta ta hau faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. A nan ne Malam Habu yake faɗa mata, kin san cewa ta yi.
Kin san cewa ta yi in dai da ranta Hanne ta daina karatu, tunda wata gulma aka haɗa aka kai ta gidan 'yan gayu, ba wata makaranta. Wuf Iya Abu ta yi ta yi waje daga cikin ɗaki, ta zo ta tsaya a dokin ƙofa tana girgiza tana girgiza tana kama ƙugu tana kallon uwar biyu a yatsune. Babu abin da uwar biyu take sai kallon wuyan Iya Abu. Galleliyar sarƙar GL ɗin da ta siya wa Hanne ne a wuyanta. Ga 'yarta nan kuwa riga da siket 'yan kanti ta Hanne ne a jikinta. Sai ga Musbahu shi ma ya zo ya wuce da jakar Hanne a rataye a bayansa, school bag, wai daga kasuwa yake. Iya Abu ta ce, bai gaya miki ba na hana karatun Hanne, ko bai faɗa miki ba ne? Uwar biyu ta ce shi ne mahaifinta, shi ne kuma mai iko da 'yarsa ba ke ba, ni kuma a kan ƙin barin yarinyar nan ta tafi zan iya cin ɗamara mu da ku. Ko kuma daga nan har gaban mai gari za mu je da ke idan kika kwatanta hakan. Iya Abu ta yi shiru, ta san idan aka kai ta ƙara wajen mai gari ta san ba zai bi bayanta ba, kasancewar sun sha ya yi mata gargaɗi a kan za ta hana Hanne karatu ba ta ci nasara ba. Iya Abu ta nisa ta ce, to ki je da kanki ki kirawo Hanne, ‘yata ba za ta ba. Ta ja hannun ‘yarta Mahajana suka shige cikin gida. Malam Habu ya leƙa ƙofar gida ya kira Musa ɗan maƙwabtansu ya ce ya je dawa ya ce da Hanne ta zo yanzun nan ta koro kiwon su dawo gida. Uwar biyu ta taɓa baki gami da yin ajiyar zuciya ta ce, rabon gado aka yi ne a kayan Hanne tun da ranta ba a jira ta mutu ba. Carab Iya Abu ta fito, ashe tana laɓe take cewa an raba kayan Hannan, ko Hannan na ga dama zan iya raba ta balle kayanta. Duk gulmace-gulmacen da kuke haɗawa ya ƙare a kanku. Babu wata makaranta da ake kai Hanne, yawon bariki kawai ake koya wa yarinya da samo don samo abin duniya. Uwar biyu ta yi dariya sheƙiƙi ta ce, wannan yawon barikin na Hanne don ke da 'ya'yanki take yi irin wannan bushasha da kayan yarinya? Da yake ita ma uwar biyu ba daga nan ba wajen iya masifa da yaɓa magana suka yi, da ƙyar dai Malam Habu ya hana uwar biyu magana ya ce ta yi shiru ta ƙyale ta. Iya Abu ta yi faɗan tana shiga tana ta fice saboda tsabar baƙin ciki ya lulluɓe mata zuciya kamar za ta fashe. Ganin an zo za a ɗauki Hanne a tafi da ita wajen da take hutawa. Hanna ta shigo a sanyaye tana fargaba, tana tunanin me ta yi ne da aka ce ta koro kiwon ta dawo gida. Tana shigowa sai ta ga uwar biyu da mahaifinta a zaune. Ta daka tsalle ta rungume uwar biyu tana mai tsananin murna da farin ciki ta ce, iya ɗauka ta kika zo yi mu tafi ko? Uwar biyu ta ce, yanzu kuwa shiga ki ɗauko kayanki mu tafi. Hanna ta yi kasake a tsaye, murna ta koma ciki kamar za ta fashe da kuka. Uwar biyu ta kalle ta ta ce, Hannatu lafiya, me ya faru kuma? Kika zama haka lokaci ɗaya kamar mai shirin rushewa da kuka? Uban ya ce, da kika ce ta je ta ɗauko kayanta shine jikinta ya yi sanyi, ai babu kayan duk sun kwashe, har da littattafan makarantar ma sun yayyaga su sun siyarwa da mai ƙosai wasu takardun. Uwar biyu ta kwaɗa salati tana cewa har da manyan littattafan karatun masu tsada suka yayyaga mata. Iya Abu ta yi wuf ta sake fitowa ta ce, uwar biyu ki kiyaye ni. Dan na ga kin fara zaƙewa da yawa, kar fa ki kuskura ki cika min ciki, ba a ja da ni, an yayyaga littafin, ki yi abin da za ki yi, ku saya mata wasu ta dawo na sake yayyagawa, mu je duk inda za mu je, aikin banza. Uwar biyu ta miƙe tsaye ta juya ta kalli Malam Habu wanda ya yi tsuru-tsuru abin duniya ya ishe shi, ya ma kasa magana ta ce, Malam na tafi da Hanne, Allah yana bayan mai gaskiya, kuma duk ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Hanne mu tafi garin da ake ƙaunar ki. Iya Abu ta rako su har ƙofar gida tana zagi, ta sa hannu ta fallawa Hanne duka a baya, gami da angaza ta ta tafi taga-taga za ta faɗi. Uwar biyu ce ta riƙe ta ta ja hannunta suka tafi. Hanne ta rushe da kuka, uwar biyu take faɗin, Duk abin da za ki yi wa Hanne ba ki isa ki hana ta numfashi a duniya ba, tunda ba ke kika halicce ta ba. Suka kama hanya suka tafi. Suna ji iya Abu ta koma kan mahaifin Hanna tana zazzaga masa masifa. Ya yi shiru kamar ba da shi take ba. A tasha uwar biyu ta siya wa Hanna sabon takalmi silifas domin na ƙafarta ba iri ɗaya ba ne, wari da wari ne kuma duk sun tsufa. Suna zaune a mota uwar biyu take tambayar Hanne abubuwan da ake yi mata. Hanne ta zayyana mata tsaf ta ce kusan kullum sai an lakaɗa mata duka, an ƙwace kayan sawarta da jakankunanta. Sabulan ma da mayukan shafawa ko sau ɗaya ba a bar ta ta yi wanka da su ba. Tana dai barinta ta je makarantar Islamiyya kullum shi ma saboda tana tsoron mai gari ne. Hanne ta sake dagulewa kamar ba ita ce ta yi kyau ba, duk ta zama wata ƙazama da ita. Yanzu ta dawo yadda take a da, yagulallun kaya. Uwar biyu ta ce, yanzu har kayan makarantar taki ma yunifom duk sakawa suke? Ta ce eh, ta rarraba jikokinta wasu, wasu kuma ta sayar wa 'yan jagorar makafi. Ba ni da sauran kaya sai wannan na jikina. Uwar biyu ta nisa ta ce Allah ya saka miki, kuma wannan yaro Haisam shi ma an sake ja masa wani sabon aiki. Zugum suka yi su duka, kowacce tana tunani har suka isa tashar Kazaure. Babu wacce ta sake yin magana. Suna isa gida uwar biyu ta shigo wa Hanna abinci mai yawa da mamakinta. Hanna ta tashi da shi gaba ɗaya ta sha ruwa. Bayan sun huta uwar biyu ta sa 'yarta Halima ta wanke. Bayan sun huta ne uwar biyu ta sa 'yarta Halima ta wanke mata cukurkuɗaɗɗen gashinta. Hanna ta yi sallah ta yi wanka. Kafin magariba an gama rangaɗawa Hanna kitso. Sai da suka ji ana rangaɗa sallama uwar biyu ta ce Hanna ta leƙa zaure ta ga waye ke sallama. Tana leƙa sai ta ga Safiyanu ne abokin yaya Haisam. Riƙe da wata ƙatuwar jakar bokko. Babba ce sosai ta ƙarshe a girma. Hanna ta yi dariya ta ce lala ya Safiyanu, sannu da zuwa. Ya ce yauwa, har kin zo, hutu ya ƙare ko? Hanna ta ce eh, ka shigo mana. Da ƙyar yake jan buhun a ƙasa saboda a shaƙe yake da kaya kala-kala. Suka iske uwar biyu a tsakar gida. Lale marhabin uwar biyu take cewa Hanna ta yi sauri ta shimfiɗa tabarma ya zauna. Bayan sun gaisa da uwar biyu ya fara zazzage kayan ciki. Wannan ƙatuwar jakar siyayya ce aka yi wa Hanna ta kayan makaranta. Kaya ne abubuwan baya lissafuwa, komai akwai. Kai ka ce kanti za a buɗe wa. Uwar biyu ta riƙe baki kawai tana kallon ikon Allah ta ce, Safiyanu, wannan kayan ai ya yi wa Hanna yawa. Safiyanu ya yi murmushi ya ce, ai kuɗin da Haisam ya bani nema masu yawa, ya ce duk a yi mata siyayya a wadace. Ni ma da kaina na ga ya dace na bar siyayyar nan haka. Ba don kuɗin sun ƙare ba. Uwar biyu ta ce, ai gara da ka rago kuɗin don sai an sake siyan sababbin yunifom da littattafai. Safiyanu ya ce ina nata na da? Ko duk ƙarshen zangon karatu ake sakewa. Uwar biyu ta gyara zama ta fara ba Safiyanu labarin duk abin da ya faru da kayan Hanna tun daga biri har wutsiya. Safiyanu ya tausaya wa rayuwar Hanna duk da yake dama Haisam ya gaya masa kaf daga cikin labarin. Ya nisa ya ce, abin babba ne, kuɗin da yawa musamman na siyan littattafan karatun textbook masu tsada ne. Ga shi Haisam ɗin ba ma ya ƙasar gaba ɗaya. Uwar biyu ta ce baya ƙasar, ina ya je? Ni fa tun ranar hutu ban sake sa shi a idona ba. Safiyanu ya ce, ai kuwa bai daɗe da tafiya ba shi da mahaifinsa suka tafi London. Kin san shirye-shiryen bikinsa ake yi shi da yayansa. Wataƙila nan da wata 3 ma za a yi. Don haka daman zai yi wuya Haisam ya sake dawowa Kazaure. Tun da dama hidimar ƙasa ya zo yi kuma sun ƙare. Ni ma da yake dama a Kano na san shi, a can muke haɗuwa. A can kuma ya ce za a dinga kawo min kuɗin siyayyar Hanna. Yanzu dai abin da za a yi, duk abin da ya tashi Na game da makarantar Hanna, a gaya min zan yi ko nawa ne zan ranta mishi, na san zan biya ni, don haka daga yau zuwa gobe zan yi ƙoƙari in siyo mata yunifom ɗin da takalmi da kuma littattafan. Zuwa jibi telan zai ɗinka mata wancan zai ɗinka mata da wuri. Jibi dai za su koma makarantar, kafin nan insha Allahu komai ya kammala. Uwar biyu ta yi murna da jin bayanin da Safiyanu ya yi, ta yi godiya. Amma Hanna ta fi ta yin murna don farin ciki, don ita da a tunaninta za a ce ƙarshen karatunta ya zo tun da Yaya Haisam baya Najeriya. To sai ta ji Safiyanu ya ce zai ranta a ɗinka mata. Suka yi sallama da Safiyanu, su duka suka yi masa godiya. Ya tafi, a kan jibi Hanna ta kwana da shiri zai kawo mata kayanta ya kuma mayar da ita makaranta. Haka kuwa aka yi, Hanna tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara dawowa makaranta tun ƙarfe 12 rana. Kafin yamma makaranta ta cika makil. Kowacce ta dawo tana tsoro saboda firinsifal ta ce duk wacce ta ƙara kwana ɗaya ba za a karɓe ta ba. Yaya Haisam baya nan, kishin da Rauda take yi da Hanna ya kau, yanzu suna zaune lafiya cikin wasa da dariya. Sai dai dukkaninsu ba sa jin daɗin makarantar sosai saboda babu yayansu. Haka dukkan ajin Uncle Haisam ba sa jin daɗi saboda class master ɗinsu, saboda baya tarairayarsu kamar yadda Haisam yake musu. Kowacce ba ta manta da nasihohin Uncle Haisam ba da ya yi musu a kan su yi karatu su ci jarabawa, idan ba haka ba za a maimaita musu aji ɗaya. Kowacce ta dage da karatu ba dare ba rana, don haka JSS 1AD shi ne ya fi kowane aji a FGCC masu ƙoƙari. Yawanci a wajen assembly malamai suna faɗar hakan, firinsifal ta sa ta dinga sa ana tafa musu, tana kuma alfahari da su tana yabawa tsohon class master ɗinsu Haisam saboda a sanadin shi ne duk yaran suka zama haka. Tana kuma nuna sauran malaman da su yi koyi da shi don ire-iren su Haisam a makarantar. Bayan dawowar ɗaliban makarantar da kamar wata guda, ranar wata Litinin da safe ana assembly, sai kuwa firinsifal ta yi musu albishir da cewa ƙwararren malamin nan Uncle Haisam ya dawo makaranta a matsayin cikakken malami. Ta sa wani malami ya leƙa waje ya shigo da Haisam saboda a waje ya laɓe kada su gan shi su ƙi tsayawa a yi assembly ɗin. Suka yi ta ihu, don haka ya tsaya daga waje. Malam Haisam na shigowa ɗalibai gaba ɗayansu yara da manya suka hau ihu da tafi. Murna kuwa ba a cewa komai, musamman a wajen Hanna, wai yau da za a buɗe zuciyar Hanna a ga irin farin cikin da yake cikin zuciyarta da abin da yawa. Da ƙyar dai ɗaliban suka ɗan tsagaita da ihu aka ƙarasa assembly, kowacce ta tafi ajinta. 'Yan ajin su Rauda kuwa haɗa baki suka yi ƙungiya suka nufi ofishin firinsifal ɗauke da manya-manyan takardu suna rubuta kamar haka: "Mu fa muna son a dawo mana da malamin ajin Haisam." Wai su zanga-zanga suke yi wa firinsifal a kan kada a ɗauke musu Haisam daga malamin ajinsu. Da sauran malamai haka suka yi ta shan dariya, sannan ba su ba su amsa cewa za a dawo da Haisam ɗinsu ba, su koma aji kawai. Sannan suka tafi su ma. Haisam ya dawo ya ci gaba da riƙe ragamar shugabancin ajinsa wato JSS 1A. Hutu yana zuwa ƙarshe, jarabawa na karatowa, Haisam na ci gaba da yi wa ɗalibai nasiha da su dage da karatu, musamman ma Hanna yana ci gaba da nuna mata duk abubuwan da bata gane ba. Ba laifi Hanna tana sake ƙoƙartawa fiye da wancan tam ɗin. Ta fara gane ayyukan makarantar sosai, tana kuma gane Turanci tana yi kuma. Wannan tam ɗin ma kamar wancan suka yi jarabawa. Sun gama, sannan malamai sun yi ƙoƙari sun kammala fitar da sakamako. Haisam ya tara 'yan ajinsa a gobe ana gobe hutu, ya ba wa kowacce sakamakon jarabawarta. Wannan ma kamar waccan ba ta sake zani ba. Rauda Shitu Muktar ita ce ta zo na farko, Nusaiba ta biyu, Pamela Martin ita ce ta sake zuwa ta uku. Hanna ce dai ta samu ci gaba, maimakon ta zo na 10 kamar yadda ta zo a wancan karon, yanzu sai ta zo na takwas. Hanna ta yi murna, Haisam har ya fi ta murna ganin ba kuɗin banza yake kashewa a kanta ba.
Da ɓata lokacin shi a banza ba kamar wancan hutun. Ranar hutu firinsifal ta yi wa ɗalibai assembly, hutu ne da ba shi da yawa sosai. Kwana 28 ne kawai za su yi a gida. Amma wannan karan direban gidan su Rauda ne ya zo ɗaukar Rauda, sai Haissam ya ce ta tafi, shi ma daga gidansu za a aiko da direbansa ya zo ya ɗauke shi. Bayan tafiyar Rauda babu daɗewa sai ga dalleliyar motar Haissam ƙirar jeep da mahaifinsa ya bashi da lokacin da ya gama hidimar ƙasa. Muntari sunan direban Haissam ya zo ya duƙa ya gaishe da Haissam. Haissam ya nuna masa jaka Hanna ya ce ya ɗauka ya saka a boot. Bayan ya saka, Hanna ta shiga baya, Haissam na gaba, direba Muntari yana takawa suka fita daga makarantar. Haissam na nuna Muntari hanya har gidan uwar biyu. Kamar wancan lokacin suka iske uwar biyu a shirye tsaf. Ta fito daga gida, bayan sun gaisa Haissam ya ce da uwar biyu su ɗauki jakar kayan su shiga cikin gida a ajiye kaya kala biyu kawai za a ba wa Hanna da slippers. Amma duk sauran a ajiye da littattafanta. Da yake Safiyanu ya ba shi labarin duk yadda uwar biyu ta gaya masa abin da ya faru da kayan Hanna. Muntari direba ne ya taya su da shiga da kayan cikin gida. Uwar biyu ta zaɓa ma Hanna kayan da za ta sa ka ta cire uniform da canvas, aka ba ta slippers da wani kala ɗaya a leda wanda za ta tafi da shi. Bayan sun fito daga gida sai suka shiga mota suka tafi, ba su tsaya a ko'ina ba sai a tasha. Wannan karon ma har bakin mota Haissam ya raka su Hanna, ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ba uwar biyu su yi kuɗin mota na zuwa can da na dawowarta, sannan a ciki ta ba mahaifin Hanna na kashewa, ta ajiye wanda za ta je ta ɗauko ta idan hutu ya ƙare. Ya yi wa Hanna nasihohi, ya ba ta haƙuri game da halin da take ciki a gidansu. Daga ƙarshe ya yi musu fatan Allah ya sauke su lafiya. Ya juya ya tafi, uwar biyu na ta yi masa godiya tana sa masa albarka. Hanna kuma tana ta rusa kuka. Haka dai uwar biyu da Hanna suka kasance, idan hutu ya rage 'yan kwanaki sai uwar biyu ta je ta ɗauko Hanna. Haissam kuma baya gajiya da yi mata siyayya. Duk abin da za a buƙata a rayuwar makaranta ko 'ya'yan masu hannu da shuni na makarantar ba su nuna wa Hanna gata. Idan aka yi hutu Haissam yana kai su tasha ya sa su a mota uwar biyu ta kai ta gida. Amma kuma kaya kaɗan uwar biyu take ba wa Hanna ta tafi da shi garinsu. Kaɗan ɗin ma ba ta dawowa da su. Iya Abu ta ƙwace ta ba 'ya'yanta ga baƙar wahala da ake ba ta. Wujiga-wujiga Hanna take dawowa hutu kamar ba ita ba saboda wahalar da take sha. Ta yi duk gaba ɗaya sai ta yi duhu, amma daga ta dawo makaranta kafin hutu ya sake ta sake washewa. Kwanci tashi wannan hutun da su Hanna in sun dawo makaranta za su shiga senior class, wato aji ɗaya na manya. Don haka duk uniform ɗinsu sai an sake musu na senior secondary school saboda yanzu sun bar junior class. Don haka tun kafin uwar biyu ta je ta ɗauke ta, Haissam ya kawo wa uwar biyu uniform ɗin Hanna ta ajiye, har ya ɗinka mata ya canja mata school bag. Ya sai mata tsaleliyar school bag irin ta manyan ɗalibai. Akwati mai taya biyu ya saya mata, babba da ƙarama. Babbar aka zubo mata kayan provision, ƙaramar kuma kayan sawarta. Kamar yadda ya ga 'ya'yan attajirai ana yi musu idan suka shiga ajin manya. Ranar da aka dawo makaranta Safiyanu ya dawo da Hanna. A duk lokacin da Safiyanu ya kawo ta makaranta, takan kirawo ƙawayenta su zo su gaisa. Yayanta take cewa kamar yadda ta ga kowacce tana kiran ƙawayen yayanta su gaisa da 'yan gidansu. Duk 'yan makarantar suna yi wa Hanna kallon wata 'yar gidan gawurtaccen attajiri. Ko Nusaiba da Rauda ba su san daga gidansu ake yi mata siyayyan nan ba, saboda Haissam ya yi mata gargaɗi kada ta gaya wa kowa labarinta, ta riƙe sirrinta. Rauda da Nusaiba sun ɗauka uwar biyu kakarta ce, kuma babban mutum ɗin da suke tafiya duk hutu garin kakanninta ne take zuwa. Ko a hira Hanna ba ta cika ba da labarin 'yan gidansu ba, sai dai ta yi ta sauraron na mutane. A lokacin masassaƙin budurci ya fara sassaƙa Hanna, ma'ana ta zama budurwa, kyauta ya sake fitowa sosai.
A gaskiya Hanna ba zai iya kyan Hanna a gaskiya ba zai iya siffantuwa ba. Farinta ya sake haskawa, gashin kanta ya ƙara tsawo saboda ta yi wayan gyara shi da mayuka kala-kala da Haisam yake siya mata. Ranar wata social night da daddare ne Haisam ya hango Hanna, Nusaiba da Rauda sun sha wandunan jeans da t-shirt. Sun nufi katafaren kantin siyar da kayayyaki kala-kala da ke cikin makaranta. Suna tsaye suna siyayya, sai dariya suke suna tafi. Cikin sanda ya ƙarasa kantin, ya ga me suke siya, haka suna dariya. Wai ashe bireziya ne za su fara sakawa 'yan ƙanana, to shi ne ya kawo musu guda. Ya kawo musu guda daidai suke jin sai dai suke jin kunyar siya ma. Hanna ce ta ce, "Ni dai ba don kun ce na zo na siya ba, da ba zan siya ba, yanzu fa dole ba zan dinga sakewa ba, zan dinga gani kamar ana ganin shatinsa ne, ko hannuna yana fitowa a riga." Rauda ta ce, "Cap, ai ni da gangan ma zan dinga sakin hannun rigata don ta fito." Nusaiba bata ce komai ba, ashe ta hango Uncle Haisam a bayansa a tsaye, tana ta ƙifta musu ido amma ba su gani ba. Hanna ta ce, "Ko da yake mun zama senior a SS1 ne fa yanzu mu. Nan da shekara 2 fa za mu gama makaranta. Nusaiba, ke ma ki zaɓa." Hanna tana ɗaɗɗagawa. Nusaiba ta yi gyaran murya dai ba su fahimci Uncle Haisam na bayansu ba. Sai ta ce, "Ba ruwana, ga yaya Haisam na yana jin ku." Haisam ya ƙyalƙyale da dariya sai su duka suka juyo. Nan fa Hanna ta wurgar da ta hannunta ta ruga a guje. Nusaiba da Rauda kuwa suka cusa tasa a cikin riga su ma suka harce. Haisam ya zo ya ɗauki wacce Hanna ta wurga shi ma mai kanti suka dinga dariya. Haisam ya ce su Hanna 'yan mata, sai Hanna 'yan matan Haisam. Sosai hankalinsa ya kwanta, ya zama mai kuɗi baya ga albashinsa, akawun mahaifinsa ya buɗe masa yana zuba masa ribar da suka ci a kamfaninsu. Duk wata yake ware wa 'ya'yansa. Ga Hanna ba laifi ta girma, wahalar da take sha a gida ta ragu. Abubuwa da yawa ta fara takawa, ta iya taka iya abu da 'ya'yanta birki, tana ƙwatar wa kanta 'yanci wani lokacin, duk da dai ba sosai take hakan ba. Don haka kallo ɗaya za ka yi wa Haisam ka san ɗan gidan wani gawurtaccen mai kuɗi ne, saboda siffarsa ta 'ya'yan hutu ce. Fari ne sal, fatarsa mai haske, yana da daradaran ido da dogon hanci mai yawan gashi. Mai yawan gashin idon da na gira. Wani ɗan siririn gemu ne ya zagaye ɗan madaidaicin bakin shi, wato wanda ake cewa kwata miliyon. Ga shi dogo ne mai ɗan madaidaiciyar ƙiba. Haisam yana ɗaya daga cikin irin ɗa wacce kowace mace take mafarkin samun irin shi. Ga shi a makarantar 'yan mata masu ji da kuɗi da kyau ga gayu. Don haka kullum Haisam sai ya sami wasiƙun 'yan mata a kan teburinsa a ofis ɗinsa sun jefa masa, wai suna son sa, suna tsananin ƙaunar shi. Shi kuwa sai dai kawai ya yi dariya ya yaga ya zubar, ko da kuma ya haɗu da su ba zai nuna musu ya ga saƙonsu ba. 'Yan aji shida ne suka fi yi masa wannan wasiƙun, amma wasu 'yan aji biyar ne ɗin suna rubuto masa, shi gani yake duk hauka suke yi, za su gaji ma su daina. Ga su kyawawa da su, amma ba ya ganin kyawunsu. 'Ya'yan attajirai shi bai dame shi ba ma hakan, shi dai kawai ya zo ya cika buri da ya ƙudurta ne ya tafi. Senior Juwairiya ita ce shugabar ɗalibai, wato head girl. Juwairiya kyakkyawa ce ta gaske. Farasol, har ma akan ce suna kama da Hanna. Ga mahaifinta wani babban manaja ne a wani banki a Legas. Tana ji da gata da dukiya ga tsananin ƙoƙari. Don ta fi kowa ƙoƙari ma a shekararsu, amma sai Allah ya jarrabe ta da tsananin son Uncle Haisam. Tun ba yau ba, ga shi da yawa daga cikin malaman sun mato a ƙaunarta, amma ita ba ta son su gaba ɗaya, wai ita Haisam take so. Ta aika masa da wasiƙu sun fi a ƙirga, amma shiru, ko alama Haisam baya nuna mata na ya ga wasiƙarta. Da ta gaji da aika masa da wasiƙun, sai ta dinga aika masa da ƙawayenta. Kuma a fili suke tarar da su su gaya mai.
Su gaya masa amsar da ya ba su cewa duk yarinyar da ta sake tarar shi da maganar Juwairiya sai ya saɓa mata. Don haka Juwairiya ta rasa yadda za ta yi ta shawo kan wanda take so. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Hanna, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.